Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar Nadama kashi na 20. Ajiyar zuciya da ta ji mijin nata ya soke ce ta saka ta kallon inda yake. Sumayya, Allah ya sani yan aiki nan da kika sa na ɗauka ko alama ba su yi min ba. Kwata-kwata hankali na ya kasa kwanciya da su. Har ma ƙara Zainab da muka fara ɗauka da farko. Amma kin ga Karima can, ko ganin ta ba na son yi. Ka yi haƙuri kuma ka saka a ranka taimako muka yi. Ubangiji zai dube mu ya saka mana ta yadda ba mu yi zato ba. Alhaji, su duka biyu sun zo cikin mawuyacin hali suna neman taimako a ɗauke su aiki. Da ba mu ɗauke su ba, da yanzu Allah ne masanin halin da za su tsinci kansu a ciki. Ke da Allah ya kyauta, amma sam na kasa aminta da mutanen nan. Jikina na bani babu alkhairi a tattare da su. Subhanallah, ka daina faɗar haka. Insha Allah su alkhairi ne a tare da mu. Ganin ta kasa fahimtar abin da ya jima yana so fahimtar da ita, dole ya ja bakin sai shiru. Karima da Zainab kuwa tunda suka koma ɓangaren su suke tattauna yadda za su bullo al'amarin, domin sun kula da irin kallon tsanar da Alhaji Bashir Naira ke aika musu. Karima, anya bokan nan ba kuɗin mu ya ci ba? Ki duba ki ga duk abin da muka mallaka tafiya yake, tamkar ana kunna masa wuta. Amma har yau babu biyan buƙata, ni dai na fara sarewa. Kin ji matsalar ki ko Zainab? Ai a cikin tafiyar nan babu sarewa. Jikina yana bani nan da ƙanƙanin lokaci za mu auri Alhaji, mu zama manya-manyan hajiyoyi wanda za a ringa kwatance da su. Za mu koma ƙauyukanmu mu ringa barin kuɗi su gane zuwa birni ta yi riba, domin ni dama can na tsana aure a ƙauye. Shi ya sa ma na shigo birni neman aikatau, wanda tsautsayi ya sa ta ɗauke ni in kashe ta in aure mijin. Karima ta karasa maganar tare da hangoganta inda Allah bai aje ta ba. Karima, ni fa tsoro kike bani. Na riga ki zuwa gidan nan da jimawa. Ƙaunar Alhaji Bashir nake tamkar raina, amma na kasa aikata komai sai da aka ɗauke ki aiki a lokacin na fahimci kin fi ni iya mugunta da makirci. Ke dai zauna nan, ai da a ce ni ce na samu damar zuwa gidan nan a farko, da yanzu ba wannan zancen ake ba. Da tuni na auri Bashir tare da yin bake-bake a kan dukiyarsa. Hatta waccan mai zubin mayun da tuni na saita mata hanya. Karima ta karasa maganar tana fito ni kullum magani a katararta. Kin ga wannan? Shine kankat. Boka ya shaida mini muna zuba mata shi a abinci ta ci, magana ta ƙare, sai dai wata ba ita ba. Za ta haihu ne ba tare da lokacin haihuwar ta yayi ba. Daga nan za ta kamu da rashin lafiya mai tsananin gaske, wanda ita ce za ta zama ajalinta. Amma Karima, kina ganin za mu iya saka mata shi a abincin? Ni dai a tsorace nake, kada ta ci wani abu ya same ta, a gane a cikin abinci ta ci. Mijinta ya saka a kulle mu. Kin ga a maimakon cikar burinmu na aurensa sai mu ƙare a kurkuku. Hafsa ce Karima ta fara magana. In kin san ba za ki iya tafiyar nan ba, tun wuri ki sanar da ni in cire ki. Me za ki dinga yi mana mugun baki? Salon ki saka aikin ya ki tafiya yadda ake buƙata. Allah ya huci zuciyarki. Yanzu da yaushe za mu saka mata maganin? Yanzu na ji batu, kuma yanzu kika dawo bisa hanya. Zuba mata maganin nan ba zai yi wahala ba. Kin manta mu ne masu dafa mata abinci, don haka ki bar komai a hannuna. Ni ce nake da tabbacin zan aikata komai ba tare da matsala ba. Aike idan na yi gigin baki aikin nan cikin ruwan sanyi za ki tona mana asiri. Gaskiya ni kaina na fi aminta ki yi komai da kanki. Da wannan shawarar suka kwana. Wayewar garin Karima ba ta yarda ta zuba mata maganin abincin safe ba. Ta fi so ta zuba mata shi da rana ta yadda abubuwan da suka tsara za su tafi yadda suke so. Sumayya kuwa tun wayewar garin yau take jin gabanta na faɗuwa, ga wani irin motsi da cikin take yi tamkar zai iso duniya ba da jimawa ba. Fahimtar halin da take ciki yayi, sai dai babu yadda bai yi da ita ba. Aka bar su je asibiti amma ta ce ba haihuwa ba ce. Babu yadda iya, dole haka ya haƙura domin baya son ɓacin ranta ko alama. Wajen ƙarfe 11 na rana tankokinsa na fetur aka tabbatar masa da sun ƙara tun jiya da daddare. Bai ɓata lokaci ba ya sanar da Sumayya tare da ficewa a gidan ba don ya so ba.
Wannan abu ya yi ma Karima daɗi ba kaɗan ba, saboda ko ba komai ta samu damar aiwatar da aikinta yadda ya kamata. Bayan ta gama haɗa mata abinci, kasancewar yau ita ɗaya za ta ci ba tare da Alhaji ba. Ba tare da tunanin komai ba, Sumayya ta saki jiki ta cika cikinta da abincin. Ruwa ta kora da shi ta nufi ɗakinta sakamakon baccin da ta ji yana fusgarta. Ta shafe awa 2 tana bacci kafin wani irin azababban ciwon mara ya tayar da ita. A gigice ta miƙe zaune tana mai dafe cikinta. Sunan Allah ta kira tare da lalubar wayarta, sai dai kafin hannunta ya ƙarasa a wayar, azabar ciwon da ke cinta ba shiri ta faɗo daga saman gadon. Numfashinta ke ƙoƙarin ɗaukewa, ga wani irin duhu da idanunta ke hango mata. Wani abu mai matuƙar zafi ta ji ya fara bi mata ƙafa, duk da dishi-dishin da take hango komai, hakan bai hana ta gane jini ne ke bin ƙafafunta ba. Lokaci ɗaya ji da ganin ta suka tsaya cak. Alhaji Bashir kuwa saka ƙafarsa da zai yi cikin gidan da faɗuwar gaba ta zo masa. Da sauri ya shiga falon, sai dai wayan babu kowa a ciki. Da sauri ya buɗe bedroom ɗinsu. Tamkar an sara masa guduma a tsakiyar kai, ji ya yi duniyar komai ya tsaya masa. Hoton da idanuyarsa ta aika wa ƙwaƙwalwarsa ne yake ƙoƙarin tantance gizo ne ko kuma mafarki ne yake daga tsaye. Lokaci ɗaya komai ya dawo masa da ƙarfi tamkar saukar ruwan sama. A gigice ya fara girgiza ta tare da kiran sunanta da ƙarfin gaske. Cikin tashin hankali ya riƙo tsintsiyar hannunta, ji da har yanzu tana harbawa, a rikice ya ɗauke ta. Ba su zame ko'ina ba sai asibiti da suke ganin likita. Su kansu ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba lokacin da suka yi arba da Sumayya. Likitoci ne a kanta sun fi ƙwara uku. Babban abin da ke ba su mamaki shine lokacin haihuwarta bai yi ba, to me ya tayar mata da naƙuda haka? Ganin in ba su yi sauri ba za su iya rasa uwar ko kuma ɗan. Kai, in ma ta zo da tsautsayi za a iya rasa uwar da ɗan duka. Kiran gaggawa suka yi ma Alhaji Bashir, ba su ɓoye masa komai ba, suka sanar da shi dole ne a yi mata siyas. Bai yi musu ba domin baya so ya rasa Sumayya, ko nawa ne zai iya kashewa akan lafiyarta. Cikin ikon Allah an yi tiyata an fito mata da zankaɗe ɗanɗa mai kama da ita. Sai dai dole suka saka shi cikin kwalba sakamakon bai ƙarasa wasu daga cikin kwanakinsa ba. Shi dai Alhaji Bashir tun da aka ce an gama aiki an kai Sumayya ɗakin hutu, bai ɗaga ƙafa daga ɗakin ba, riƙe yake da hannunta yana jiran lokacin da za ta farka. Cikin dare ya kira ya sanar da mahaifiyarta, kasancewar ba ƙasar suke zaune ba, tana can London wurin mahaifin Sumayya. Cikin dare Sumayya ta farka bakin ta ɗauke da sunan Allah. Kar ku so ku ga murna wurin Alhaji Bashir, bakinsa ya kasa rufuwa sai faman tambayar ta yake inda ke mata ciwo. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da ɓoye abin da ke damunta. Na samu sauƙi, ba na jin wani ciwo sai jikina da ya yi mini nauyi. Ta ƙarasa magana cikin ƙarfin hali tare da ɓoye ainihin abin da ke damunta. In dai ba kya jin daɗi zuwa safe ki sanar da ni. Akwai yiwuwar in su Hajiya suka ƙaraso in fitar da ke ƙasar waje. Ba ki tambayi abin da kika haifa ba. Murmushin ƙarfin hali ta sake yi. Tunda kana nan, ai na san ba za ka bar abin da na haifa ya shiga gadari ba. Ka sani ko in tafi in barka da shi? Jim ya ji komai ya tsaya masa, annurin da ke fuskarsa tuni ya neme shi rasa. Sumayya, wace irin tafiya? Don Allah ki daina faɗar haka. Sai ki saka jikina ya mutu tun yanzu, ko kuma ni ma wani ciwon ya kama ni. Babu wasa a cikin maganata. Mutuwa fa dole ce ranka shi daɗe. Ni da kai ban san gawar fari ba. Ni dai duk da haka ki daina kira mana mutuwa tun yanzu. Haba don Allah, ta kin saka na ji farin cikin da nake ji ya gudu. Yanzu bari in fita a siyo miki ti sai ki sha ko? To na daina. Insha Allah ba zan sake faɗar mutuwa ba. Zan rayu da kai mu mutu tare. Murmushi ya yi jin abin da ta faɗa, tare da miƙewa ya siyo mata abin da za ta ci. Ganin ya fita daga ɗakin, ajiyar zuciya ta sauke tare da tuno yadda ciwo ya rikice mata lokaci ɗaya. Yadda take jin wani irin ciwo na taso mata a jiki, ita ta san da wuya ta ƙara wasu watanni a duniya, duk da cewa ranta ba hannunta yake ba. Ba ɗauki lokaci ba sai ga likitan ya shigo. Tambayoyi ya yi mata game da yadda take jin jikinta. Ta rasa me za ta ce masa game da ciwon da take ji a jikinta.
Ciwo ne wanda ita kanta ba za ta iya cewa ga ainihin inda ke mata ciwo ba. Alhaji Bashir ne ya shigo ɗakin, fuskarsa ɗauke da murmushi. Godiya ya ƙara yi ma likitan tare da haɗa mata ti mai kauri ya bata. Bata rage ko kaɗan ba, shanyewa ta yi tare da jin bacci yana fusgarta. Direban Alhaji ne ya iske shi asibitin, sako ya faɗa masa gobe su Karima su tabbatar sun haɗa kalace da wuri. Bayan ya ƙarasa gidan da kansa ya sanar da su halin da ake ciki. Kar ku so ku ga farin ciki da fuskar su ta nuna. Lokacinmu ya kusa, nan ba da jimawa ba za mu koma mu ne masu faɗa aji. Har hango kaina nake male-male a cikin dukiyar Alhaji Bashir. Karima ta karasa maganar tana kallon Zainab. Wallahi Karima, kin cancanci a jinjina miki. Ni fa yanzu tsoro kike bani, saboda in dai tuku makirci da asiri ne baki da gwani. Ke dai ki zauna nan zuciyarki ta mutu, ki kasa sama wa kanki mafita. Shi ruwan kashe gobara ko ma wanne iri ne buƙatar sa ake. Matsala ɗaya, namijin da ta haifa. Hakan na nuni da cewa tun yanzu fa ya samu magaji. Abin da nake tunani kenan Karima. Yanzu shikenan ba mu ne za mu fara haifa masa magaji ba. In ya zo ya damƙa kaf dukiyar a hannun ɗansa fa, ya kike hango makomar mu? Inda ina numfashi ba zai taɓa son ɗan bare kuma har ya shakuwar da zai iya mallaka masa abubuwa ba. In dai boka na raye, ai ba mu da matsala a wannan duniyar. Zuwa gobe da safe in mun dawo daga asibiti za mu je wurin boka, saboda a yanzu ne muke da damar binne abubuwa ba tare da kowa ya gani ba. Kuma fa haka ne Karima, ni fa daɗina da ke ba dai sanin makamar aiki ba. In muna tare da ke wata sokuwa nake komawa, goge mini hadda kike. Dariya suka ya tare. Tsawon daren sun karar da shi ne suna shawarar yadda za su kawar da Sumayya. Gari na wayewa, kamar yadda direba ya faɗa musu, da wuri suka haɗa kalace suka shirya, wurin ƙarfe 8 ya ɗauke su suka nufi asibitin. Tunda Sumayya ta gansu ta ƙirƙiro dariyar farin ciki, Alhaji Bashir kuwa ji yake kamar ya shaƙe Karima, ganin sai wani kuka take tana share hawayen munafunci. Hajiya, ina ƙaramin Alhaji yake? A ba mu shi magani. Karima ta karasa maganar tana shashsheka. Me haɗin ku da jariri da za ku gan shi? Kun ga ba na shan shashanci da zaƙewa. Tunda kun kawo abin da aka saka ku, abincin rana ban ce ku zo ba. Ku ba direba ya kawo, ya wadatar. Ya karasa maganar tare da banka musu mugun kallo. Simi-simi haka suka fice daga ɗakin. Kamar bai kamata ba ka yi musu haka. Mutanen nan suna nuna mana su suna ƙaunar farin cikinmu. Ka fatuna ƙauna ce ta saka suke tambayar abin da na haifa. Sumayya kenan, ba za ki gane abin da nake hangowa game da su ba. Kwata-kwata hankalina ya kasa kwanciya da su. Cikina na bani akwai abin da suke kullawa. Ba za su kulla komai ba sai alkhairi. Yadda muka zauna da su tsakani ga Allah, Allah ba zai bari su samu damar cutar da mu ba. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Ubangiji ya sa haka. Ya karasa maganar tare da bin bayansu. Kuɗin abin hawa ya basu tare da tura direba Airport ya ɗauko iyayen Sumayya. Kasancewar jirgin su ƙarfe 10 zai sauka. Tun akan hanya suke mitar abin da ya musu, a maimakon su zage shi Sumayya suka saka gaba da zagi da cin mutunci. Take wani nunawa ta damu da mu, bakar munafuka. Wallahi ƙarya take yi. Da ta damu da mu, da ba za ta bari mijinta ya zage mu ba. Ai duk ita take ja mana zagi. Shi yasa bana ƙaunar matan nan ko alama wallahi. Cewar Karima. Ke kike faɗa ana ji. Ni fa saboda ita nake so mu auri Alhaji. Yadda take saka mu aiki, in ta yi wasa, ita za mu mayar 'yar aikin gida. Tun tsirewa suka yi da dariya a tare, bayan an soke su gidan suka shiga, ba su ɓata lokaci ba suka dafa abincin rana tare da zuba wanda za a kai ma iyayen Sumayya asibiti. Haɗa komai suka yi yadda direba da ya zo ɗauka kawai zai yi. Kai tsaye wurin boka suka nufa, cike da ladabi suka zauna domin yau so suke a ba su magani da ba a taɓa ba su irinsu ba, ko kuma a yi musu aikin da ya zarta na baya. Za ta mutu, amma ba yanzu ba. Ya faɗa cikin hargitsatsiyar muryarsa mai kama da kukan jaki. Boka, me yasa ba za a kashe mana ita ba yanzu?
Ta tare mana gaba da baya. In dai tana raye, cikina na bani ba za mu taɓa mallakar Alhaji ba. Karima ta karasa maganar cike da ladabi. Kyalkyalewa da dariya yayi. Daɗina da ku, kuna da gaggawa. In kuka ce za ku bi abin nan da gaggawa, ina mai tabbatar muku da nadama ce za ta biyo masa. Shi yasa na ce ku bari in yi musu komai yadda ya kamata. Sumayya ba kan wallasa ba ce, tana da riko da addini. Abin da ya saka za mu iya yin galaba a kanta shine yanzu ba ta da tsarki. Komai muka yi lafiya lau zai ratsa ta. In kuma aikin gaggawa kuke so, shi ma na iya, babu ɓata lokaci zan yi muku shi. Amma ku sani duk abin da ya biyo baya kada ku yi kuka da ni. A aboka, ba za a yi haka ba. Mu bari kawai ka yi aikinka yadda ya kamata, ba sauri muke ba, Karima ta faɗa. Tun tsirewa ya da dariya, ai da kin ce aikin gaggawar kuke so, da kun gamu da gamanku. A maimakon aiki ya faɗa kan wadda kuka shirya ma mugunta, a kanku zai faɗo. A firgice suka kalli bokan jin maganar da ta fito daga bakinsa. Tuni cikin Zainab ya kaɗa, lokaci ɗaya tsoro ya rufe ta. Ni dai kar a abin da zai da mana, ina mai haɗa ka da girman Allah boka, a taimaki rayuwarmu domin Allah. Ni fa inda za a samu matsala zan iya haƙura da aikin nan. Mahaukaciyar tsawar da ya daka mata ce ya saka ta haɗiye sauran maganar da ke bakinta. Karo na biyu kenan kina ambatar sunan Allah. In kin san da Allah, me ya saka kika zo wurina? Ranar da duk kika sake maimaita wannan kuskuren, sai na shayar da ke mamaki. A rikice Zainab ta hau ba da haƙuri domin ita tsoron da ke cikin ranta har yanzu bai kau ba. Rima kuwa a kufula take kallonta, ganin tana neman lalata musu shiri. Wasu magungunan ya ba su wanda za su yi hayaƙi a gidan da kuma na binnewa. A inda suka san Alhaji Bashir zai taka. Tunda suka baro wurin, Karima ke balbale Zainab da masifa, ita dai shiru ta yi domin har yanzu a tsorace take. Inda haka ne ba za ta sake biyo ta su zo tare ba, ƙara ita ta zo. Can asibiti iyayen Sumayya sun shiga tashin hankali mara misali ganin halin da tilan ɗiyarsu take ciki. Mahaifinta tun farko bai so ta auri Bashir ba, mutumin da talaka ne maraya, babu uwa babu uba. Shi dai wannan aure bai yi masa rana ba. Sanin halin mahaifinta ya saka Bashir haɗiye duk abin da mahaifinta ke faɗa. Ita dai Sumayya juyi kawai take cike da raɗaɗin da take ji a jikinta. Mahaifiyarta ce ta fahimci halin da take ciki, sai dai tambayar duniya an yi mata, amma ta rasa faɗar abu ɗaya da za ta ce yana mata ciwo. Ita kaɗai ta san azabar da take ji a jikinta. Mahaifinta kuwa ya fara hidimar fita da ita ƙasar waje saboda ya kula asibitocin Najeriya ba lallai su iya jinyarta ba. Babu yarda Bashir bai yi da shi ba akan a yi mata maganin Hausa, ciwon ta kamar ba na asibiti ba ne. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe.